Ga kaɗan daga cikin abin da Iraniyawa suke cewa dangane da rumbunan makamansu. Watakan idan har muka fara buɗe biranen makamanmu, za mu iya ɗaukan shekara 2 ba mu gama bayyana muku sirrikan makamanmu ba. Da irin wannan kalaman Iran ta fara bayyana wasu jerin unguwanni na ƙarƙashin ƙasa da ke ɗauke da makamanta masu linzami da za ta yi amfani da su wajen abin da ya bayyana a matsayin ramuwar hare-hare kan Isra'ila da Amurka. Ce Amurka ta fara tura jiragen yaƙinta shida a makon da ya gabata masu ƙarfin kai hari da manyan bama-bamai a Iran da Yemen, kamar yadda wasu majiyoyi suka faɗa a kamfanin labarai na Reuters.
Iran kuma ta mayar da martani tana cewa yawan dakarun Amurka a yankin na nufin suna zaune a gidan kaman gidan gilashi, kuma bai kamata su yi jifa da dutse ba. Iran ta kuma yi barazanar yin ruwan wuta kan wani sansani da ke tsibirin Diego Garcia ƙarƙashin ikon Birtaniya, wanda kuma ake shirin bai wa ƙasar New barazana bai kaman wannan ba. Ko kun san ma'anan da wannan unguwanni da ake kira Missile Cities a turance suke nufi? Kuma me yasa Iran ta zaɓi ta bayyana wa duniya su a yanzu, da kuma yiwuwar barkewar yaƙi ta gabas a Gabas ta Tsakiya? Ko kun san abin da ake nufi da anguwannin makamai masu linzami a Iran? Wannan dai hoto da kuke gani, an ce wannan ɗaya ne daga cikin wuraren haɗa makamai na rundunar IRGC ta Iran da ke ƙarƙashin ƙasa. Kuma abin da ake nufi da ko kuma in ce muku anguwannin na makamai, wata jimla ce da rundunar sojan Iran Islamic Revolution Guard Corps IRGC ke amfani da ita domin siffanta manyan rumbunanta na ƙarƙashin ƙasa da makamanta.
Wato wasu sansuna ne, wasu wani sansani ne masu, wasu sansuna ne masu jerin wurare ne masu faɗi masu damfare da jerin manya-manyan makamai, wanda kuma suna yankin wuraren da suke da alaƙa da duwatsu ne. Lallai nan ne inda suke zuwa su yi wannan rumbunan manya-manyan makaman nasu. A nan wuraren ne akan ajiye makaman kuma ake shirya su, kuma sannan ake harba su wurare masu dogon zango, har ma da jirage marasa matuƙa da kuma makaman da ake kira makaman da ke kare sararin samaniya, ma'ana wanda ke kare makamai masu shigowa baƙi. Cewar kwamandojin IRGC, ba makamai masu linzami kawai ake ajiyewa ba a cikinsu, wasu daga cikinsu ma'aikatu ne da ake hada-hadar da samar da makaman su kansu. Ma'ana wasu yankunan ko da yaushe ba su da aiki sai samar da sababbin makamai. Kuma dai a taƙaice ba a san inda asalin waɗannan rumbuna suke ba, kuma ba a taɓa bayyana su ba a hukumance. Birgediya Janar Amir Ali Hajizadeh, kwamandan sojan sama na rundunar IRGC, ya ƙaddamar da unguwar makamai ta na baya-bayan nan cikin wani bidiyo da ya nuna makaman da jirage marasa matuƙa a ƙarƙashin ƙasa yayin hira da kafar gwamnatin ƙasar ta IRIB. Kuma kamar tambayan Iran aka yi, me yasa aka fito da su waɗannan rumbunaye yanzu? Kafar yaɗa labarai a gwamnatance. Gwamnatin ƙasar Iran ta ce Iran za ta yi amfani da su ne wajen rama duk wani hari da aka kai akan ita ƙasar ta Iran. Kuma Iran ta kuma cewa ba za mu bambance ba Wajen kai wa dakarun Amurka ko Birtaniya hari matuƙar aka takali Iran daga kowane irin sansani ko yanki da makaman Iran za su iya kaiwa, in ji Iran ɗin. Ma'ana, duk nisan zango suna da makaman da za su iya kai hari a gurin. Cikin shekara 10 da suka wuce, IRGC kan fitar da hotunan hanyoyin ƙarƙashin ƙasa masu ɗauke da makamai masu yawa da jirage marasa matuƙa da makaman kariya, inda take kiran su da ɓoyayyun unguwannin makamai. To mu abin tambayar mu a nan shine, ko Amurka da Isra'ila za su iya ja da wannan rumbunan na Iran? Kawai dai a nan mu abin da muka fahimta, Iran na fatan ta dakatar da aniyar Isra'ila da Amurka ta kai mata hari ta hanyar bayyana ƙarfinta. Kamar yadda aka saki bidiyoyin bayan nan ya nuna makaman Kheibar Shekan, Hajj Qasim, Imad Sejjil, Qatar H da kuma Piveh. Iran ta yi kuran cewa za ta iya kai wa ƙasashe hari masu nisan kilomita har sama da 2,000. Makamin Imad na cikin waɗanda ta yi amfani da su wajen kai wa Isra'ila hari a watan Afrilu shekara ta 2024, wanda ya yi ɓarna a sansanin sojin sama na Nevatim da ke tsakiyar Isra'ila. Hanya mafi sauri daga Iran zuwa Isra'ila ita ce saman ƙasashen Iraki da Siriya da Jordan mai nisan kilomita 1,000. Isra'ila ta ce ta kakkaɓe kashi 99% na makaman a harin watan Afrilu. Harin watan Oktoba ma bai yi wata mummunar ɓarna ba. Amma kuma ana nuna tantama game da nisa da kuma kaifin makaman na Iran, abin da ya sa ake kallon barazanarta na kai wa tsibiri Diego Garcia hari a matsayin wani muhimmin abu. Sansanin da Amurka da Burtaniya ke amfani da shi an ƙaddamar da shi ne tun shekara 1970, amma kuma sansanin na da kariya sosai wanda ke da nisan kilomita 3,000, kilomita 3,800 daga wurin mafi kusa a cikin Iran. Wannan makon, Iran ta yi iƙirarin cewa jiragenta marasa matuƙa samfurin Shahed 136B zai iya yin tafiyar kilomita 4,000, kodayake dai ba a tantance wannan iƙirari ba. Duk da cewa akwai yiwuwar Iran ba ta da makamin da ya zarta nisan kilomita 2,000, akwai hanyoyi da za ta iya kaiwa ga tsibirin, kamar amfani da jiragen ruwa ko kuma yi wa makaman ɗaukarta kwaskwarima. Yanzu haka akwai dakaru da kayan aikin Amurka masu yawa a Gabas ta Tsakiya, kuma nan gaba kaɗan jiragenta na ruwa biyu masu dakon jiragen yaƙi za su isa yankin. Hotunan tauraron